Tsohon Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na II ya yi magana ta farko bayan ya haɗu da sojojin da suka yi wa Bazoum juyin mulki. Haka zalika, Sunusi Lamiɗo Sunusin ya samu damar ganawa da Shugaba Bola Ahmed Tinubu a Aso Rock Villa bayan ya dawo daga jamhuriyar Nijar ɗin. Bayanai sun bayyana a kan ganawar Shugaba Bola Ahmed Tinubun da tsohon sarkin na Kano Sunusi Lamiɗo Sunusi. A labarinmu na biyu kuma za ku ji irin halin da Bazoum da iyalansa suke ciki da kuma halin da ƙasar Nijar ɗin ma take ciki. Haƙiƙa halin da Bazoum ɗin da iyalansa suke ciki abin babu daɗin ji. Mun kawo muku cikakken rahoto kan irin halin da yake ciki da kuma abubuwan da suke faruwa a kansa. Ku biyo mu sannu a hankali domin jin cikakkun labaran guda biyu da muke ɗauke da su. Idan wannan ne zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta, tashar Gaskiya 24 tasha ce da take kawo sahihun labarai daga kowane sassa na faɗin duniya. Ka daure ka danna mana subscribing da alamar ƙararrawar sanarwa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka. Ga cikakkun labaran kamar yadda kafar sadarwa ta Legit Najeriya Hausa ta rahoto. Tsohon sarkin jihar Kano Muhammadu Sanusi na biyu, wato Sunusi Lamiɗo Sunusi, ya je ƙasar Nijar kuma ya zauna da shugaban ƙasar Nijar na mulkin soji na yanzu, Muhammadu Tiani. Malam Muhammadu Sanusi na biyu ya yi wa 'yan jarida jawabi bayan zamansa da Bola Ahmed Tinubu. Tsohon sarkin ya yi kira da a haɗu gaba ɗaya domin samun mafita kan rikicin jamhuriyar Nijar. Mai Martaba yana ganin sirrin samun zaman lafiya shi ne a rungumi sulhu a maimakon ƙarfin tuwo. Muhammadu Sanusi ya samu damar ganawa da Shugaba Bola Ahmed Tinubu a Aso Rock Villa bayan dawowa daga jamhuriyar Nijar. A yammacin ranar Laraba ne Vanguard ta kawo labari cewa tsohon sarkin Kano yana ganin ba gwamnati kaɗai za a bari da rigimar ƙasar ba. Da ya zanta da 'yan jarida, kamar yadda AIT ta kawo bidiyo, Sunusi ya ba da shawarar yadda yake ganin za a shawo kan sha'anin shugabancin. Hakan yana zuwa ne bayan ziyarar da Mai Martaba ya kai zuwa ƙasar maƙwabtan a jiya Laraba, kwanaki kaɗan da ƙarewar wa'adin da aka ba da. Halifan Tijjaniya na Najeriya ya yi tafiyar ne a lokacin da aka rufe sararin samaniyar Nijar a lokacin da ake makawa ƙasar takunkumi. Sunusi Lamiɗo Sunusin ya fara magana da cewa, "Na zo ne in ƙyanƙyasa masa bayanin tattaunawata da shugabannin ƙasar jamhuriyar Nijar. Za mu ci gaba da yin bakin ƙoƙarinmu na jawo ɓangarorin biyu domin a ƙara samun fahimta. Yanzu lokacin da jama'a za su bi diflomasiyya ne, ba lamari ne da za a bar wa gwamnatoci ba. Duka 'yan Najeriya, duka 'yan Nijar suna buƙatar su haɗu domin a nema wa Afirka mafita. Sai an samu mafitar da za ta yi wa Nijar aiki, kuma ta yi wa Najeriya aiki, sannan ta yi wa bil'adama," cewar Muhammadu Sanusi na biyu. Da aka tambaye shi game da wanda ya tura shi wannan aiki, Sunusi ya tabbatar da ba gwamnati ta aika shi ba, amma ta san da zuwan shi ƙasar. "Ba gwamnati ta aika ni ba, jami'an gwamnati sun san zan je, amma zaɓin kaina ne, aikina ne a matsayina na shugaba." A cewar Muhammadu Sanusi na biyu, Malam Sunusi Lamiɗo Sunusi. Sunusi Lamiɗo Sunusi na biyu da shugaban mulkin soja na jamhuriyar Nijar sun haɗu a babban birnin ƙasar Yamai a jiya Laraba. Tsohon sarkin jihar Kano Sunusi Lamiɗo Sunusi na biyu ana sa rai zai yi abin da Sarkin Musulmi da Janar Abdulsalami Abubakar suka gaza yi a matsayin wakilan ƙungiyar ECOWAS. Ƙarshen wannan rahoton kenan, sai ku gyara zama domin jin rahoto na gaba, inda za ku ji halin da tsohon shugaban ƙasar Nijar yake ciki, Muhammad Bazoum, tare da iyalansa. A ranar Laraba 26 ga watan Yuli, sojoji sun yi juyin mulki a jamhuriyar Nijar, yayin da sojoji masu tsaron shugaban ƙasa suka tsare Shugaba Muhammad Bazoum. Ƙungiyar Raya Tattalin Arzikin Ƙasashen Afirka ta Yamma (ECOWAS), ƙarƙashin jagorancin Shugaba Bola Ahmed Tinubu na Najeriya, ta sanar da takunkumi daban-daban, ciki har da yiwuwar tura sojoji idan shugabannin sojojin juyin mulki ba su sauka daga mulki ba. Khalifan ɗariƙar Tijjaniya Muhammadu Sanusi ya gana da Abdurrahmane Tiani, shugaban sojojin da suka karɓe mulki a Nijar bayan hamɓarar da Shugaba Muhammad Bazoum. Ziyarar da Sunusi ya kai tare da Sarkin Damagaram ba za ta rasa nasaba da neman sulhu tare da yadda za a mayar da mulki hannun farar hula ba. Ƙasashen duniya da dama sun yi tir da juyin mulkin tare da kira ga sojojin su gaggauta miƙa mulki. Ƙungiyar ECOWAS ta saka wa Nijar takunkumi daban-daban bayan sojojin sun ƙi amsan kiran da aka musu na miƙa mulki ga Bazoum. Shugaban Nijar Muhammad Bazoum da iyalansa suna rayuwa a cikin yanayi mara daɗi. Kamar yadda France 24 ta rahoto, ana tsare da shugaban ƙasar da iyalansa ba tare da lantarki ko abinci ba. An tabbatar da hakan ne a ranar Laraba 9 ga watan Agusta cikin wata sanarwa da jam'iyyar siyasar hamɓararren shugaban ƙasar da ake tsare da shi ta fitar. Wani rahoto da ke fitowa ya tabbatar da cewa sojojin da suka yi juyin mulki Sun tsare Idrissa Kane a Jamhuriyar Nijar a ranar Laraba, 9 ga watan Agusta. Idrissa Kane ɗa ne ga Aishatu Bulama Kane, hamɓararriyar jakadiyar Nijar a Faransa, wacce ta yi mubaya'a ga hamɓararre kuma tsararren shugaba Mohamed Bazoum, kamar yadda France 24 ta rahoto. Ana zargin Kane da hannu kan binciken zargin almundahana na kuɗi da Hukumar Yaƙi da Rashawa na Nijar, HALCIA, ke yi. Kane a halin yanzu shi ne shugaban hukumar tura saƙonni na Nijar. A yanzu babu tabbas idan an tsare shi ne saboda zargin rashawa ko kuma biyayya da mahaifiyarsa ke yi wa Shugaba Bazoum da rashin mubaya'a ga sojojin da suka yi juyin mulki. Shugabannin rundunar sojoji na Ƙungiyar Raya Tattalin Arzikin Ƙasashen Afirka ta Yamma sun yi taron gaggawa a Abuja yayin da sojoji suka karɓi mulki a Nijar. Ƙarshen rahoton kenan. Idan wannan shi ne zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta, tashar Gaskiya 24 tasha ce da take kawo sahihun labarai daga kowane sassa na faɗin duniya. Ka daure ka danna mana subscribing da alamar ƙararrawar sanarwa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka.